Da yake jawabi, Gwamna Malam Umar Namadi ya bayyana cewar canza tunanin samar da tattalin arziki ba ta hanyar man fetur ba a ƙasar nan shine zai kawo mafita mai ɗorewa a wannan lokaci a kuma wannan ƙasa. Gwamna Namadi ya kuma yaba babbar daraktar hukumar bisa ƙoƙarin da take yi wajen inganta ayyukan hukumar tun daga kama aikinta har zuwa wannan lokaci, inda ya tabbatar mata da cewar jihar Jigawa za ta bata dukkanin haɗin kai da goyon bayan da take da buƙata. Ya kuma tabbatar mata da irin gudunmuwar da jihar Jigawa take ba wa ƙasar nan wajen samar da abinci, inda ya ce jihar tana da abubuwa da dama da take samarwa ƙasar nan wanda ake fita da su zuwa ƙasashen ƙetare.
As of today, we contribute 75% of the non-oil export in Nigeria. Yes, because sesame and hibiscus are the major export crop in Nigeria as of today, non-oil export, and all of them are produced in Jigawa. So this is to show you that, and we can do more, we can do more. So, in fact, it's part of our policy. Agriculture is the mainstay of Jigawa economy, and food security is one of the agendas of Mr. President Bola Ahmed Tinubu. The Renewed Hope agenda, food security is on the top of that agenda. Unfortunately for us, it is also part of the 12-point agenda of this administration in Jigawa State.
Kazalika, Gwamna Namadi ya tabbatar mata da cewar jihar Jigawa za ta ci gaba da yin duk mai yiwuwa wajen ganin ta riƙe kambunta na zamowa kan gaba a ɓangaren da ya shafi noman riɗi da zoɓo, ƙaro da dabino da kuma alkama da shinkafa a ƙasar nan. Tun da farko da take nata jawabin, babbar daraktar hukumar kula da fitar da kayayyaki zuwa ƙasashen ƙetare, Miss Naye Ayeni, ta bayyana makasudin zuwansu jihar Jigawa da cewar sun zo ne da niyyar yin tuntuɓa domin samun haɗin kan gwamnatin jihar da kuma goyon baya domin ganin an amfana da sauran albarkatun da jihar take da shi, kamar yadda ta bullo da hanyoyi da tsare-tsaren da ake amfana da su. Haka zalika, ta kuma yaba wa Gwamna Umar Namadi bisa ƙoƙarin da yake yi na ganin an inganta jihar ta Jigawa da kuma ƙulla alaƙa da ɓangarori daban-daban.
I would like to say that Jigawa State is a very, very, for us, is a very, very important state. This is a state that has a whole lot of agricultural products. What we need now to do is how do we harness these opportunities? The opportunities are enormous. How do we harness the opportunities? And as NEPC, Nigerian Export Promotion Council, we remain committed and resolute to work with you to ensure that these opportunities are harnessed.
Mrs. Naye Ayeni ta kuma yi fatan cewar tsarin nan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bujuro da shi na Renewed Hope Agenda, musamman a ɓangaren samar da wadataccen abinci da samar da aikin yi da kuma bunƙasa tattalin arziki, zai zamo ya amfani 'yan jihar Jigawa. Muhammad Said Limawa.